Dama na gaya muku huɗuba ce muzdawaja a yau. Na so ne wannan huɗuba tun 10 ga Juma'a da ta wuce, 11 ga watan Shawwal, afwan, watan Muharram. Duk shekara tun da muka taso a wannan ƙasa akwai abin da ake cewa cika ciki. Ka san tarihin cika ciki? Ka san me asalin cika ciki? Asalin cika ciki fa biki ne da wasu suka kirkiro a Damascus saboda murnan kashe Hussein, don ka san da wannan. Kwarai kuwa, ana kiransu annawasib. Su kuma Shi'a suka kirkiro wai kuka saboda kashe Hussein, bayan su kuma suka kashe shi. Munafiqun. So da annawasibu da ashi'a ba sa cikin Ahlus sunna, ka san da wannan. Na mun taso an yi wannan biki da cika ciki akan yi sabon riga, a ci a sha, amma baka san tarihin abin ba. Da yake ba shi da asali, ka ga ya tafi yanzu, kusan babu shi, kusan babu shi. To ka san da wannan. Amma abin da zan faɗa a gurguje, Sayyidina Hussein suwa suka kashe shi. Dalili saboda watan da ake ciki kenan, waɗanda suka kashe shi mutum uku ake tuhuma. Ubaidullah Ibn Ziyad, wanda shine amir na Kufa ƙarƙashin Yazid ibn Muawiya, ɗan sahabin manzo Allah Muawiya, Allah ya ƙara masa yarda.
Amin.
Da wani mutum da ake kira Sinan ibn Anas, wanda ya jagoranci ɗaka takobi ya sare shi, shine Shamir ibn Dhiljawshan. Dukkaninsu kuma 'yan Shi'a ne. Kusan da wannan. Magoya bayan Sayyidina Hussein ne, tun mahaifinsa na Kufa Sayyidina Ali suka yaudare shi, da kuma ɗan wasu Alhassan. Bayan Muawiya ya koma ga Allah shekaru 20, Alhassan ya sauka, khalifanci kuma hannun Muawiya shekara 20. Da Muawiya ya ga ajali ya zo mai, sai ce ya yi nominating, kamar da muke ce ya yi nominating, ya ayyana ɗansa zai zama ainihin khalifa. Sabai suka ce sam, abin ai ba gado ba ne. A hiya kisrawiyatun am khilafa rashida? Suka ce ga manyan sahabai a raye, ga Hussein jikan sasal, ga Ibn Umar, ga Ibn Abbas, wanda sun shine shugaban gidan Albert a lokacin, har ya makance a lokacin. Yace da na rada. Kuma sahabbai suka haƙura. Mutum biyu suka ce ba su yadda ba, Ibn Zubair da Sayyidina Hussein. Sai mutanen Kufa, inda baban Sayyidina Ali ya zauna ya khalifanci, suka aiko masa wasiƙa ta fi 500. Da Sayyidina Hussein ya fahimci an matsa masa yadda da khalifancin, sai ya ce to ku bani zuwa gobe. Da shi da Ibn Zubair cikin dare sai suka bar Madina suka tafi Makka. Wasiƙa 500 daga mutanen Kufa, Hussein ka zo mu naɗa ka khalifa, ba za mu bi wannan ba. Wasiƙa 500, wasu masu ji tafi haka, kamar da Arifi ke faɗi. Ya ce to shi zai tafi. Sahabai wajen guda bakwai suka ce karka tafi, karka tafi. Ibn Abbas ya ce da shi, wallahi ya Hussein, ba don kar a yi mana dariya ba, da na sa hannuna a gashin kanka in cizge in hana ka zuwa. Ya ce kai haƙuri Ibn Abbas, al'amari ne ƙaddararre. La ilaha illallah. Ya bar Makka ranar 8 ga watan Zulhijja, ranar Tarwiya, ana gobe Arfa. Suka ce ka haƙura mana kai aikin haji gobe. Ce la, innani muntaliqun zahibun li'annahum da'awuni. Kafin haka sai dai tura ɗan baffan shi Muslim ibn Aqil, ce Muslim, maza ka tafi Iraq, ka je ka binciki taqassul haqa'iq, ya gaskiyan abu din. Muslim ya tafi zauna a gidan Hani ibn Urwa a Kufa. A lokacin an cire ainihin An-Nu'man ibn Bashir daga kasancewa khalifa a Kufa, aka naɗa shi wannan la'ananne Ubaidullah Ibn Ziyad. Na faɗi haka ne, haka malamai suka ce la'anar zama da wanda ya kashe jikan manzon Allah menene to? Na? Ka zubda jini mafi tsarki? Da haka malamai suke la'anta shi. Muslim ibn Uqba ya tafi. Mutum 18,000 suka ce muna tare da Hussein. Ya samu gida ya ɓuya, gidan Hani ibn Urwa. Ana aka dinga baya mun wasa. Ya ce kai wannan abu ya tabbata. Ya aika masa, maza ka zo, magana gaskiya ne. Ashe ba gaskiya, mutanen Kufa sun yaudare shi. Shi Ubaidullah Ibn Ziyad da ya taho Kufa sai ya taho da bakinsa a rufe, mulassam. Mutane sun ɗauka Hussein, suna marhaba bika yabna binti Rasulillah. Allahu akbar.
Sai ba wani mutum ana ce da shi Aqil kuɗi, ce ka Aqil, ka san yadda za ka yi ka je gidan Hani ka ji mai suke yi. Ya zo kamar mabi, ashe munafiki ne. Ya tattabo al'aurat. Sai kai masa rahoto, ce ƙwarai ai Hani ibn Urwa shi ya ba Muslim ibn Aqil mutane 10,000. Ce to ba komai, za mu san za mu da shi. Ana cikin wannan hali sai ya sa aka kamo ainihin mutane 18,000 ɗin nan. Sai shi wannan gwamna Ubaidullah Ibn Ziyad sai ba da kuɗi ya sa aka dinga zuga su, ku kiyayi sojojin Sham, za a gama da ku. Wallahi kafin yamma 18,000 sun dare sun bar Muslim ibn Aqil, ya zama shi kadai tinkwal tallintal. Aka kama shi suka filla kanshi. Kafin haka ya ce to don Allah ga sako zuwa ga Husaini, ka koma karkada. Innahum ghadaru bik, innahum kadhibun, innahum khawana ghashasha zalama fasaqa, ka koma. Cikin ƴaƴan shi Musulun suka ce baba baffan sosai, mu ba za mu koma ba, za mu je mu ɗauki fansan kashe ubanmu Muslim ibn Aqil. Kafin Hussein ya fito, na gaya muku sabai sun ce karkaje, ɗan Abbas ka tafi. Ibn Umar sai da ya bi shi bayan yayi kwana 3 da barin hanya. You can imagine, mutum ya bar Kano za shi Abuja a babur, ka bi shi bayan kwana 3 hanya, ko za shi Lagos. Yayi kwana 28 a hanya, 8 ga ainihin tarwiya, bai sauka Karbala ba ran da aka sai kusan 10 ga wata ran da aka kashe shi, wanda ya daidai da 22 ga watan Septemba shekara 680 a kalandar Bature, shekara 61 a hijiran Muhammadiyya. Ɗayansu Ibn ce ya kai Hussein, Allah ya ba kakanka zaɓi tsakanin khalifancin duniya da lahira, manzon Allah ya yaƙi, wallahi ba za ka same ta ba domin kai jinin annabi, ka haƙura. Ya ce na gode Ibn Umar, zan tafi. Sai ce uwaddi'uka ya qatil, ina maka ban kwana ya wanda za a kashe shi. Ya tafi da mutum 73 cikin gidansa, tsarkaka Ahlul Bait, nagartattun bayin Allah, amma ja'irin da suka kashe shi, masu da'awar son shi, shi attasa. Shi yasa Zainab take cewa bintu Ali, ya ku mutanen Kufa, ya gadara khawana, ya fasikai, kuna kuka suwa suka kashe mu in ba ku ba? Dakkan malaman Shi'a sun fi wajen mutum 10 suka ce waɗanda suka kashe zan ayyan Shi'a ne masoyansa. Abin bakin ciki aka yi wadari Umar ɗan Sa'ad ibn Abi Waqqas ya shigo cikin tawaga ɗin. Shi yasa ko malaman hadisi ba sa karɓar hadisinsa. Ya Ibn Ma'in ya ce ya zan karɓi hadisin Umar wa huwa qatil Husayn, ba fiqa ba ne wurin. Amma ɗayansu ana kiransa Al-Hurr ibn Yazid at-Tamimi ya ce bana tare da ku tunda abun haka ne. Domin Sayyidina Hussein da ya ga abun ya kai inda yake ce tunda Allah ga zaɓi, ku banne in koma Makka, yanzu dai na gane shawarar sabai da suka ba, zan koma tunda abun haka yake, ko kuma ku bari in je gun Yazidu, magana ta kare, ko kuma ku ƙyale ne in shiga duniya in ci gaba da jihadi hatta amut, har na mutu. Wannan magana Umar dan Sa'ad sai tura mashi gwamnan, sai ce yayi daidai. Sai wannan ja'irin Shamir ibn Dhil-Jawshin ya ce ina, sai ya zo wurinka yadda kai ne shugaba. Hussein can zama shine shugaba, wannan kaskantacce ni fa jikan Annabi Muhammadu ne, hadha lan yakun. Suka kewaye shi, suka yi masa ta'addanci, suka hana shi ruwa. Ranar Juma'a 10 ga watan Muharram a yankin da ake kira Attaf a Karbala. Suka ce da ya zo Karbala sai ce ina ne nan? Suka ce Karbala. Ya ce haza karbun wabala, bakin ciki ne da tashin hankali. Me nake cewa to, ka san asalin tarihin suwa suka kashe shi. Babu Ahlus sunna face zuciya suna ɗiga da jini saboda wancan ta'addanci. Annabi ya riga ya faɗa, ya ce Alhassan da Hussein sayyida shababi ahlil janna, su ne shugabannin samarin aljanna. Ka kashe shi aka gamu da bala'i. Mutum gama gari ka zudda jininsa ballantana Ahlul Bait. Sai suka shigo wai suna son shi, Suna kashe kansu, suna sare-saren wuka. Akwai nagartattu irin Suleiman ibn Surad, shi wanda ya kashe shi, suka astahu, suka ɗauki kan nashi suka caka a mashi, suka kai gaban wannan gwamna, ya ɗauki mashi yana ainihin yawo da sanda akan wushiryan kan Sayyidina Hussein. Kusan ta'addancin da ya kasance duk suwa suka yi, shi wanda dalilin kashe shi Ubaidullah bin yana cikin waɗanda suke goma Sayyidina a yaƙin Siffin, Shamir yana sa yaƙin Siffin, duk suna tare da shi. Saboda abin nan ne da ake cewa kai ka fara kai mari, kai ka fi kowa kuma kuka. Yukhadi'una Allah wal ladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. A takeice wannan shi. Amma labarin da ake bayarwa bayan an kashe Sayyidina Hussein sai da samaniya ta ruwan jini, ƙarya ne. Duk katanga in ka shiga za katanga na tsatsafar da jini, ƙarya ne. Raƙumi, asalin raƙumi tozo ɗaya ke gare shi, ba a samu raƙumi mai tozo biyu ba sai lokacin da aka kai Sayyidina Hussein, ƙarya ne. Wai tozo biyun nan, wai tozon wato kariya ne, hijabi ne da aka ba ainihin Sayyidina Hussein. Wannan duk ba gaskiya ba ne. Samaniya ba a samu ashafaqul ahmar, kun san shafaqi ko? In rana ta faɗi akan game ja ja ja, to wannan jaɗin wai bata zo ba sai lokacin da aka kai Sayyidina Hussein, samaniya ta fara fidda wannan jaɗin. Duk wannan ƙarerayi ne suka shigo da shi dan wai su nuna ahlus sunna ne. Waɗanda suke wannan ta'addanci, Allah ta'ala ya san abin da zai musu. Son ahlul baiti addini ne a zuciyar ahlus sunna, haka kuma son sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka haɓaka imaninmu, ka kare mu daga ɓacewa da kuma taɓewa. Allahumma.